Tashar DITV Alheri Radio Kaduna na sanar da ɗimbin masu kallonta a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat cewar za ta canza mitar da ake kama ta a kan decoder na NigComSat ko free to air sakamakon gyare-gyare da inganta tashoshin talabijin da ke kan tauraron ɗan Adam na NigComSat. Daga ranar Laraba 24 ga watan nan na Disambar shekara ta 2025 za ku riƙa kama tashar DITV ne akan sabon frequency na 12654.70, wato 12654.70, da kuma lambar symbol rate akan 1670, wato 1670. Cikin sauƙi za ku iya lalubar tashar DITV akan decoder na NigComSat ko free to air akan sabon frequency ta na 12654.70 da lambar symbol rates 1670 daga ranar Laraba 24 ga watan nan na Disamba, ko kuma a tuntuɓi ƙwararru masu aikin satellite waɗanda za su taimaka muku lalubar tashar ta DITV akan sabon mitar ta. Kuma kuna iya tuntuɓar jami'ar tashar DITV Alheri Radio Kaduna domin ƙarin bayani akan waɗannan lambobin wayar: 08161622137, ko kuma 07037758762. Sanarwa daga hukumar gidan talabijin da rediyo na DITV Alheri Radio Kaduna.